Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Taku har kullum wadda kuka fi sani da Fati Slow Motion. Iyaye, na dawo gare ku. Na dawo gare ku. Iyaye, kuna kallo 'ya'yanku suna lalacewa. Abin takaici, abin baƙin ciki. Wai uwa sai ki zauna wai 'yarki ita za ta ci da ke, 'yarki ita za ta shayar da ke, kuma misali ta je ta samo kuɗin ma ba za ki tambaye ta ya aka yi ta samu kuɗin ba. Amma a wani yanayi da muke ciki kamar da can can, idan ka ga yaro da ko ₦10 ce, sai kai ta dukan shi, kai ta dukan shi, ka ce ya aka ya je ya samu wannan kuɗin. Amma yanzu iyaye duk ba sa wannan. Me yasa? ‘Yarki kin ganta da kuɗi da yawa, ba za ki tambaye ta ya aka yi ta samu ba. Ita ba aiki gare ta ba, ita ba sana'a take ba, sai ki tambaye ta ya aka yi ta samu. Ko da a ce namiji ne ya ɗauka ya bata, sai ki tambaye ta ya aka yi namijin ya ɗauka ya bata, ta wace siga ya ɗau kuɗin nan ya bata. Duk babu wannan yanzu. Ya kamata a ce iyaye mu sa ido akan 'ya'ya mata. Rayuwa ta lalace. Rayuwa ta lalace. Na ga sai ka ga ma kai tsofi tsofi ma da kai ma an san sana'arka, amma ana tambayan ka ya aka yi ka samu kuɗi. To tarbiyya ce ta da aka zubar. To in ma dai an zubar da ita, ya kamata a ce an dawo da ita. Ya kamata a ce an dawo da ita, iyaye. Don kuna cikin gida iyaye, abubuwan da 'ya'yanmu suke yi a waje, abin yayi yawa, yayi yawa abin. Kuma ku rinƙa sanin cewa da su wa 'ya'yanku suke mu'amala, da su waye 'ya'yanku suke mu'amala. Duk irin waɗannan abubuwa yana da kyau a ce iyaye ku rinƙa bincika. Ba laifi ba ne don kun binciki 'ya'yanku ba. Ni a tunanina kenan. Ni dai ba laifi ba ne don uwa ta binciki 'yarta gaskiya.